Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana, kashi na 19, wato kashi na ƙarshe. Inda gaba ɗaya familin su Malik kowa yake zubar da hawaye, musamman ma 'ya'yan Hajiya Lubna. Don gaba ɗaya sun gama fita hayyacinsu, kai idan ka gansu dole ne su baka tausayi. Lokacin da aka fito da su kuwa za a wuce da su, kar ku so ku ga kuka na tashin hankali. Inda Hajiya Lubna tana kuka, 'ya'yanta na kuka, tana roƙon su nema mata yafiyar su Ammi da Malik. Gaba ɗaya sun shiga tashin hankali marar iyaka, inda suna ji suna gani aka hankaɗa ƙeyarsu zuwa gidan maza. Gaba ɗaya Jadda kuka take sosai don ta ƙara tsorata da duniyar baki ɗaya, inda Ammi kan ko magana ta gaza yi, domin ita kaɗai take jin suyar da zuciyarta ke yi mata. Zaman tsakani da Allah ta yi da Hajiya Lubna, daidai da rana ɗaya bata taɓa jin koda kwatankwacin tsanar kishiyoyin nata ba baki ɗaya. Haka suka ɗunguma cikin motocinsu, suka ɗauki hanyar gidajensu, don gaba ɗaya zuciyar kowa babu daɗi, musamman ma 'ya'yanta. Cikin mutuwar jiki da kuma wani irin sanyin da jikinta ya mata, ta fito a cikin motar bayan sun yi fakin motar nasu. Ganin sanyinta ya yi yawa ne ya sa Malik amsan Aiman a hannunta, yana sakala hannunsa cikin nata suka nufi cikin falon su kai tsaye. Bedroom nata ya wuce da ita, zaunar da ita ya yi, kana ya kwantar da Aiman kusa da ita. Toilet da ya wuce, ruwa mai zafi sosai ya haɗa mata. Ɗaukar ta ya yi cak tare da nufar bayin da ita. Wanka ya mata sosai tare da gasa mata jikinta yadda za ta fi jin daɗin jikin nata. A kan stool ɗin da ke gaban mirror ya ɗaura ta, lotions masu ƙamshi da ke sanya fata laushi ya shafa mata tare da mirza mata farar fauda kaɗan. Sai lips da ya zezera mata shi ma ɗan daidai. English wears ya zubo mata masu tsantsi, riga da wando iya cinya. Sai ya fito mata da after dress ya ɗaura mata. Ganin lokacin sallah yayi ne ya sa shi tafiya masallaci bayan ya tabbata ta ɗan samu natsuwa kaɗan. Sai wajajen 9:30 ya shigo gidan, dan ya ɗan yi wasu uzuri ne, hakan ne ma ya dakatar da shi. Hannuwansa riƙe da leda ya shigo gidan. Tsit! Haka gidan ya ɗau wani irin shiru, dan babu motsin komai sai sassanyen ƙamshin da ke tashi a falon. Bedroom nata ya shiga, tana kwance, gaba ɗaya kashin kanta ya barbaje a fuskarta zuwa gadon bayanta. Sai wani irin sheƙin kyau take daga nesa, tamkar daren 14, tamkar zara a cikin taurari. Ta cire after dress ɗin da ya ɗaura mata saman kayan barcin. Hakan ya sa santala santala manyan cinyoyinta bayyanuwa. Gefe guda ga ɗan gadon Aiman nan. Kasancewar ubansa ya ce baya da buƙatar wata nanny don kula da renon yaronsa. Idanu ya zuba mata, yana tariyo abubuwa masu yawan gaske cikin brain ɗinsa. Ɗan murmushi ya yi, tuno da wani abu mai girma da ya yi. Gaban gadon ya ƙarisa, tashinta ya shiga yi a hankali don ya san bata ci komai ba. "Ayush, sweetheart," ya shiga ɗan bubbuga gefen gadon ta hanyar amfani da hannunsa. Ɗan motsi ta yi kaɗan, kasancewar bata da nauyin barci sosai. "Ki tashi mu yi dinner, kada yunwa ya kama min mata." Ɗan juyi ta yi tare da hamma, tana faɗin, "Ni a ƙoshe nake yaya, ban jin yunwa." Hararanta ya yi, don jin irin sunan da ta kira shi da shi. Ganin za ta ɓata masa lokaci ne, ya sa kawai ya sure ta, bai dire ta a ko'ina ba sai kan tsakiyar kafet ɗin da ke shimfiɗe a ɗakin. Plate ya janyo, ya shiga warware ledojin da ya shigo da su. Wasu lafiyayyun haɗaɗɗun kaji ne, manya irin na Hausa, sai kuma farfesun kayan ciki masu romo-romo, sai ƙamshin kayan haɗi kawai ke tashi, sai fresh milk da yogurt, sai sauran lemuka, daidai yadda ya san cikinsu zai iya ɗauka ya zuba musu, tare da yin bismillah ya fara kaiwa cikinsa. Bakinta ya nufa, ita ma idanunta ta lumshe tare da buɗewa, don tabbas ta san ita kanta tana jin yunwar. Bakin ta ɗan buɗe, shi kuwa Malik ya shiga loda mata farfesun. Jin ta ƙoshi ne yasa ta janye kanta tare da mayar da shi gefe. Hakan da ta yi shi ne ya ba Malik tabbacin cewa ta ƙoshi. Tissue ya yago, ya goge bakinsa, ita ma ya goge mata nata bakin. Cikin son ya ja ta da fira, ya ɗaura ta saman ƙafafunsa. Bayan sun yi brush, jin ƙamshin da ya daɗe da kama jikinta na neman fara sauya masa yanayi ne, ya sa shi fara yawo da hannunsa cikin sassan jikinta. Cikin neman tsokana ya ce mata, "Wai ni kam, ina maganin ƙara kyan nan da Asma'u ‘yan mahi ta baki?" Waro dara-daran idanunta ta yi, tare da cewa, "La, na manta da shi, kaga bari na tashi yanzu na ɗauko kayana, kuma Allah ko tsan maka ba zan yi ba." Cikin maraice idanu ya ce mata, "Haba autar mata, ban san ki da rowa ba fatawan, maza ɗauko ki ‘yan min." Noƙe kafaɗa ta yi, alamun ta ƙi wayon, tare da tashi a jikinsa ta nufi wurin handbag ɗinta. Wasu jarakuna ta ɗauko guda uku manya, amma duka an yage rubutun jikinsu. Ta farkon ta buɗe tare da ɗan lasar kaɗan. Jin wani irin azababban zaƙi ne ya sa ta lumshe idanunta tare da buɗewa kafin ta kafa kanta akan gorar.
Ban tashi aune ba sai ganin jarkar maganin ƙara kyan nan na yi a yashe a tsakar ɗakin. Ganin da gaske ta shanye tas babu sauran ko kaɗan ne ya sa Malik waro idanunsa. Dan ‘yan Mahi ya bashi labarin maganin ƙara kyan nan. Hakan ya sa shi mata wayo, ya nuna tamkar bai ma san meye ba. Ganin tana ƙoƙarin ƙara buɗe ɗayar ne ya sa Malik saurin rungumo ta jikinsa tare da sanya ga ya ƙwace gorar da ke hannunta. Ita kuwa Jadda da ta san cewa Malik wayo yake mata, na son ya ƙwace mata maganin ƙara tsatsafo da kyau kamar yadda Asma'u ‘yan Mahi ta bata labarin kyan da ya ƙara mata lokaci guda ne, ya sa ta riƙe gorar ƙam. La, bebin bebi, kalla ka gani. Ta faɗi hakan tana cire yatsar ta sama, tamkar dai abu take son nuna mishi. Hakan ya sa shi cire kansa sama, kankace mai kuwa har ta shanye kayan ta tsab. Shi kuwa Malik ya riga da ya gane wayo take son masa, shi yasa ya rabu da ita, shi ma ya biye mata ɗin. Dan dama Aimana yake tausayi da ita kanta. Ya riga da ya sani shine ganau kuma jiyau. Ya tabbata ko babu masu maganin mata a duniya, to tabbas zai yi rayuwar farin ciki ta hanyar auratayya tare da jaddan shi. Ai kuwa tun kamin ta yarda jarkar ƙarshen, ta durƙushe ƙasa tana riƙe mararta, tare da wani irin juyi ta hantsilo jikin Malik. Jikinta yana wani irin mazari tamkar mai jin sanyi. Murmushi kawai Malik ya yi irin na gefen bakin nan, tare da zagaye ta da hannuwansa, ya shigar da ita cikin faffaɗan ƙirjinsa, ya zama ya mata rumfa. Ita kuwa oga ta hannun daman Asma'u ‘yan Mahin ba ta san lokacin da ta wawuri Malik ɗin baki ɗaya ba. A ninayen gaban rigarsa ta shiga ɓallewa, kasancewar dama biyu ne kawai ba a ɓalle ba. Cikin jikinsa ta shige tana kanainaye shi, tana faɗin, "Rufe ni ya Malik, wani irin bala'in sanyi nake ji." Takawa ya fara yi da ita a jikinsa, ita kuwa hajiyarku da ke makale jikin mijinta, sam ta ma manta da wasu batun su mamma, kanta kawai ta sani a wannan lokaci. Dan ita ma ta shiga gonar hukumar su Asma'u ‘yan Mahi, dama shi ma a hannu yake, daurewa kawai yake, da kuma aikin da ya sha masa kai, shi ne kawai abin da ya ɗauke masa hankali daga gare shi. Yanzu kuwa alhamdulillah komai ya daidaita. Cikin wani irin zallar feelings ɗin da ya taso masa lokaci guda ne, ya sa ya shimfiɗe ta akan gadon, tare da ƙarasa cire rigarsa. Kan tsakiyar gadon ya hau ya kwanta ya miƙe ƙafafunsa, tare da ciro jaddanku da ta daɗe da barin duniyar mutane. Akan ruwan cikinsa ya ɗaura ta, maɓallin rigar nononta ya ɓalle, tare da cilli da ita bayan ya zare ta daga jikinta. Nonuwanta da suka ƙara cikowa da kyau dalilan shayarwar da take, gashi kuma tana ɗanyen jegonta, tun da dududu ko wata 3 har yanzu ba su cika ba. A 350 ya kai musu wata wawuyar raruma, tare da fara basu wani irin kisses na musamman masu tsayawa a rai da zuciya. Haka suka shiga birkito junansu, inda gaba ɗaya sun gama fita a hayyacinsu. Hakan ya sa na ja musu ƙofa na rufe da kyau, don yau lamarin na musamman ne. Jin kukan Aiman ne ya farkar da ni wajajen ƙarfe 4n dare goshin asuba daga nauyin barcin da ya ɗebe ni, wanda ashe ban sani ba Malik ne ya zuba min maganin barci a cikin guntun lemon da na sha a falonsu. Ina shiga cikin ɗakin na tarar da Malik ɗauke da Aiman a hannunsa, yana zaune tsakiyar gadon, ya fito da mama yana ba Aiman. Lalle Malik kayi aika aika. Ashe Malik ɗinku kusan kwana yayi abu ɗaya, iya wuya kam Jadda ta shata a wannan lokaci. Yo abinku da an daɗe ba a haɗu ba tsawon watanni. Gashi an samu a bagas, daidai da wanka ma Malik ne ya mata. Tsinuwa kam Asma'u ‘yan Mahi ta shata, ya fi cikin kwando wurin Jadda. Kai har da ma ‘yan Mahin ya sha Allah ya isa wurin mutumiyar taku. Shi kuwa Malik albarkar duniya babu irin wacce bai wa Asma'u ‘yan Mahi ba, har ma da Mahin, kai har ma da wanda ya ƙirƙiri wannan maganin ƙara kyan, ya sha tashi addu'ar daga bakin General Malik Taufik mai nasara. Haka al'amura suka ci gaba da wakana, inda Aiman yana ta ƙara wayo abinsa, dan yanzu ya shigo wata na 5, inda yake zama daram abinsa. Kayan wasan yara kuwa to da yana magana da ya yi a wurin Aiman. Cikin ƙarin girman da aka ƙara wa wasu daga cikin sojoji kuwa har da Jawad babban abokin Malik, inda ya tashi da matsayin Malik, inda binciken da aka yi na masu fita da sirrin ayyukansu aka samu hannun El Bashir dumu-dumu. Nan kuwa kotu ta haramta mashi zama soja na har abada bayan an tura shi gidan maza na tsawon shekaru 5 tare da tarar naira miliyan 5 na cin amanar aiki tare da ɓata musu wasu ayyukan. Jawad wani zuwa da ya yi gidan Malik da ke shi aikin nashi can Plateau yake, a nan ya ga Basma Ibrahim best friend ɗin Jadda, nan ya nuna yana ciki, ai kuwa babu ɓata lokaci aka yi bikinsu, sai Plateau State. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, wani lokaci fari wani lokacin baƙi. Wata rana da ke sautari familin Alhaji Taufik sukan ziyarci Mamma akai-akai, nan suka shiga mummunan tashin hankali, ganin Mamma gaba ɗaya babu kamanninta tattare da ita, babu ji da kai, babu mulkin nan, babu fara'ar nan, babu komi, ga cutar shan inna da ta gamu da ita, wato mutuwar ɓarin jiki, inda a likitance suke kiranta the diet of the body. Idan hankalinsu ya yi dubu to ya tashi, nan Malik ya roƙi alfarmar a fita da ita waje, kasancewar shi shugaba kuma adalin mutum na mutane.
Aka ba shi go ahead na fita da itan. Can Adamawa kuwa haka kullum cutar Hajiya Laura ke ci gaba, sai abin ya yi tamkar za ta samu sauƙi, sai kuma abin ya canza zani. Inda cutar mutuwar ɓarin jiki kuwa dama boka ya faɗa musu, duk lokacin da mahaɗi da mahaɗin suka haɗe, suka haifi mai ido, to kuwa tamkar ɓarin jikinsu ne ya tafi. Da ke dama aka ce idan mutum yana kan ganuwar mugunta da sharri, ko an haska masa hanya baya ganin hasken nan. Shi yasa san babu tunanin komai suka amince da sharaɗin boka, inda ita kuwa Hajiya Lauran abin ya zame mata biyu, domin ita sharaɗinta biyu ne, har da na duk lokacin da jinin Maryam Abdul ya sanya kafa cikin masarautar Adamawa, to daga ranar babu ita babu hankali. Haka ta ce ta ji ta gani ta kuma amince, shine sanadiyar sumar da ta yi. Lokacin da Aisha Abdul Fatah Umar ta shigo cikin masarautar, a lokacin ta razana iya razana, ganin bata haukace din ba ne yasa ta yi ta zagin boka har da ce masa dan mai turtsetsen ciki. Sai gashi lokaci guda abubuwa biyun sun same ta. Friend Sofiyan kuwa sai da little mom nashi kuma friend nashi ta kira shi ta yanka masa rashin mutunci da kashe din lallai lallai ya dawo gida. Ashe dama ƙarya yake, ba uwa ya ɗauke ta ba, bai kuma ɗauke ta friend ɗin gaskiya da gaskiya ba. Dan ƙaddara ta gitta tsakaninsu, shikenan sai ya yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Ai kuwa a cikin satin da ta kira shi, ya tattara daga Madina ya dawo gida Naija, inda ya rungumi ƙaddararsa har ma ya yi aure. Anum ɗin Anum ya aura, wanda little mom nashi ce ta wuce masa gaba aka yi auren, dan su ma ‘yar uwarsu kara suka ba ma friend auren Anum. Anum wacce suka yi takarar karatun nan da Jadda a Madinatul Munawwara, inda suke zaune cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Sai dai an ce uwa uwa ce, ba kowa ke amsa sunan ba. Haka friend ya dinga yawo da uwarsa ƙasashe ƙasashe don nemar mata magani, inda da yawan wasu malaman addinin sukan ce musu tabbas sai dai idan har wurin wannan bokan aka koma, shine zai warware komai. Gashi ita kuma babu lafiyar magana, bata ma san me ke faruwa a gidan duniyar ba. Shi yasa dai ake cewa mai haƙa rami na mugunta ya yau kaɗan in ya gane, dan zamani ake mafatauci, ita duniyar faɗi gare ta. Hakan yasa masu iya magana sukan ce idan ka samu duniya a hannunka to ka bi ta a sannu. Rayuwa ce wata rana sai labari. Kana haƙuri shine matakin nasarar rayuwa. Kada ka zamto mai cutawa ɗan uwanka musulmi akan wani dalili naka. Duk tsanani kada ka zamto mutum mai son kanka a rayuwa. Kamar haka ne ya faru da su Hajiya Lubna da Laura. Sannan su Ammi sun yi haƙuri da ita da aminiyarta Maryam Abdul Yeku Madina. Gashi Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Ina labarin iyalan Kashin Baba? Sun yi baƙin ciki matuƙa lokacin da suka san waye mahaifinsu. Kana amaryar Kashin Baba, wacce da taimakonta Malik yake samun dukkan wani issue a kansu da motsinsu. Haka suka yi kuka suka share. Ashe ita ma amaryar fyaɗe ya mata shine kuma ya aure ta. Bata da uba, mahaifiyarta rashin ƙarfi da rashin mataimaki ya sa ta bashi auren ‘yarta ba don ranta ya so ba, sai don sakamakon cikin da ya bullo bayan wannan fyaɗe da ya mata. Junior Ahalam na farkon littafinmu wanda suka yi faɗa da Jadda har ya mare ta, ashe tun daga wannan tafiyar ba a kuma ganinsa ba, sakamakon Malik da ke da baibaye da rayuwar Jadda. Tun wancan lokacin ya kama shi ya garkame, sai bayan wani lokaci ya sake shi bayan ya sha ƙwaƙƙwaran kashedi na barazanar da ya yi wa rayuwar Jaddan. Inda wannan abu da Malik ya masa shine dalilin shiryarsa. Dama ɗan wani mai kuɗi ne da ke Kano. Ai kuwa Malik ya sha addu'a a wurin iyayen Ahalan. Shekarar Ayman 1 a duniya, Jadda ta kuma samun wani cikin. Ai kuwa Jadda ta sha kuka, dan ma lokacin Ayman yana yawonsa ko ina, kuma dama irin yaran nan ne da shan mama bai dame su ba. Hakan ne ma ya sa Ammi ta ɗauke Ayman, ganin dama ba wani damuwa ya yi da tsotson ba. Shi kuwa dama da ke ya saba da Ammi ya yi zamansa, sai ma kamar ƙara masa lafiya da aka yi ma. Ita kuma ta ci gaba da renon cikinta, wanda ya zo mata da azabar laulayi kamar me. Wurin aikin Malik kuwa sai dai mu ce hamdala, dan kuwa nasara da buɗin Ubangiji haka ya dinga samun su, shine tukuicin abun alkhairi. Yi wa wasu alheri zai dawo gare ku a lokacin da ba ku yi tsammani ba. Tsab kuwa hakan ne ya faru da General Malik Taufik Mai Nasara, dan kuwa wani abun ma ya manta da yayi a cikin rayuwarsa. Haka tarin alkhairansa ke ta dawowa gare shi, hakan ya sa ya ƙara ƙaimi da himma wurin aikinsa, dan ganin ya cire ɓata gari daga cikin al'umma, inda sunan General Malik Taufik ya karaɗe ilahirin faɗin duniya. Babban burin kowa a ce yau alkhairinsa ya zo gare shi, inda wata haiba da daraja suka sake hawansa. Bayan shekaru 15, abubuwa da dama sun faru a kimanin waɗannan shekarun marasa daɗi da masu daɗi. Cikin marasa daɗin kuwa ya haɗa da mutuwar Hajiya Laura, inda ta rasu bayan doguwar jinyar da ta sha, bayan dogon lokacin da ta ɗauka. Hajiya Lubna ta fito daga gidan yari, inda gaba ɗaya ta zama wata so silent, daidai da magana ma bata dame ta ba, inda Hajiya Aisha Galadima Ammi ta ɗauki nauyin ɗawainiya da ita. Mu koma ɓangaren su General Malik Taufik Mai Nasara, ya zama cikakken magidanci, inda girma ya fara hawansa, wani matashin saurayi ne zaune a gabansa, ɗan kimanin shekaru 17, gefe guda kuma wata matashiyar budurwa ce, ita ma 'yar kimanin shekaru 16. "Papa, ni kawai ka ce ta fita a cikin harkana, tun da bata da kunya," cewar Ayman kenan, matashin saurayin da ke ji da gayu da kuma tashin samartaka. Ɗago daradaran idanunta ta yi, wanda suke kama sak da na Hajiya Aisha Abdul Fatah Umar, Mami Jadda. "Ka ji ko papa? Ka ji da kunninka ko? Wallahi yaron nan ya raina ni. Dan kawai ka bani shekara ɗaya, shine ka raina ni haka?" Bakinta ya buge tare da cewa, "Shh, amma dai ai yayanki ne kuma ya fi kin," ya faɗa cikin zaro mata luntsuma luntsuman idanunsa da har yau ba su canza kama ba. Sistem nashi ya ja gefe tare da fuskantar gabas saboda wani irin azababban kamshin da ya jiyo daga ɓangaren, kamshin da ke rikita masa tunani da ƙwaƙwalwarsa, wanda yake sa shi mancewa ya shi. Amaryarsa kuma uwar gidansa kenan, Hajiya Aisha Abdul Fatah Umar, cikin takun ƙasaita ta nufo falon cikin wata kyakkyawar shiga ta alfarma ta kecere ni. Wasu matasan yara biyu biye da ita, ɗaya kuma a rataye a kafaɗarta, Taufik kenan da kuma Little Maryam, 'yan biyun da ta haifa. Shekarar su 9 da haihuwa a duniya. Taufik ana ce da shi Ashraf, sai kuma Little Maryam ana ce da ita Princess, sai kuma Auta Kilishi, wacce ta ci sunan kakawa Malik, wato Fulani, ana ce da ita Kilishi saboda sunan mai sunan da ta ci. Yaranta biyar, biyu maza uku mata, inda gaba ɗaya yaran suka tashi cikin wata iriyar tarbiyya da girmama junansu da kuma mutunta mutane, dan sabon da suka tashi da shi kenan. Tana ƙariso tsakiyar falon ta wani irin jujjuya idanunta tare da Malik, yaransu da ke zaune a gabansa suna kallon mahaifinsu, shi kuma yana kallon mamansu. Kafaɗunsu ya ɗaga irin ko a jikin nan nashi. Tana zuwa daidai kan Little Ammi, wato Aisha Malik Taufik, ta ɗan zungure mata ƙeya tare da faɗin, "Har abadan ke kan a kawo ƙarar yayanki zaki ƙare kenan, Nurhan? San baki biyo sunan mai sunanki ba ko ɗaya, ga shegen tsokanar tsiya a wurinki." Ta faɗi maganar tana dallara mata wata uwar harara. Malik da duk ya kusan susu cewa a zaunen da yake ne, ya sa shi faɗin, "Aike ta biyo, komai da komi nata naki ne. Sam ba ta yi halin Amina ba wallahi ko ɗaya, gaba ɗaya kin ɓata min uwa." Ita ma hararar ta kai masa tare da zaro masa idanunta, kana tana farfara masa su. Hakan ya sa shi saurin cewa, "Ku tashi ku je Aiman, zan yi maganinta ne." Abin da ya iya furtawa kenan. Tsam kuwa suka miƙe don cika umarnin mahaifin nasu, su ma Ashraf da kuma Princess suka mara musu baya ta hanyar kama hannayensu da yayyansu suka yi. Suna barin falon, Malik ya saurin miƙewa tsaye tare da rungumo Jadda cikin jikinsa. "Wai kam menene sirrin irin wannan shan kyau haka? Ko dai akwai ajiya ta anan ban sani ba?" Ya faɗi maganar yana shafa saman cikin da yake a shafe, tamkar bata taɓa haihuwa ba. Cikin wani irin salon jan hankali, ta ce, "Kai ne sirrin jarumina kuma ƙaunana, sai da kai duniyar Jaddan Malik take haskawa, amma mai yasa san baka girma ta wannan fanni?" Wani irin shigewa cikin jikinta ya kuma yi, tare da ƙara cusa kansa cikin wuyanta. "Ai ke ɗin ta musamman ce da komai naki, sam baki taɓa sanjawa, sai ma ƙara haɗewa da kike abunki. Yanzu dai mu je a ji da ni, dan na kai gaɓar da ba zan iya jurewa ba." A wata kilishi da ke makale a ƙofar Jadda, wacce tuni barci ya awon gaba da ita, suka kai ɗakinta tare da kwantar da ita akan gadonta. Tun daga bakin ƙofa suka fara al'amuran nan na ja musu ƙofa, don gudun yau ma kada su bani maganin barci, yau ma na kasa moruwa kamar wancan ranan. Haka suka raya wannan daren cikin annashuwa da tarin farin ciki, inda Malik sai sanya ma Jadda albarka yake, don ta kula da shi sosai kamar yadda ya buƙata. Basma tana da yara huɗu, inda ta ma Jadda takwara haihuwar farko, aiko zo ka ga murna da uban kayan da ta jibga wa Little Aisha, inda suke zaune cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Gaba ɗaya sun zama manyan hajiyoyi, domin kowaccensu harkar business take yi, tun daga kan harkan kayan lefe, cosmetics, women's jewelry, kayan siyayyar jarirai. Makka kuwa sun je yafi a ƙirga, mazajensu sun biya musu, suma kuma sun je da kuɗaɗensu. Suna kyauta suna sadaka, hakan yasa suka zama tamkar wasu taurari masu haskaka duniya. Basma ta biya ma iyayenta, su ma sun je hajji, sun je umra, gefe guda sun haɗe sun zama abu guda, su da Asma'u yan Mahi da kuma su Nihal ɗin Ayan. Jadda kan ta zamo 'yar gatan dangi gaba da baya, don ita ce autar ahali, tamkar yadda suka raɗa mata. Aiman Malik Taufik kuwa yana karatunsa ne akan likitanci, kasancewar ya san labarin mahaifinsa na son zamowa likita a wancan lokacin, amma kaddara ta yi aikinta a kansa ta hanyar sauya masa buri da kuma fatansa. Hakan ya sa Aiman ya ce sai ya cika ma mahaifinsa burinsa ta hanyar zamowa cikakken dokton da babu kamar shi. Kwance suke akan haɗaɗɗen gadonsu, kanta akan ruwan cikinsa, bayan kammala ibadar Allah ta hanyar faranta ran junansu. "I love you too, my watermelon, my heart. Ina tsananin ƙaunarki matata, uwar ‘ya'yana."
Ta hanyar da baki ba zai iya misalta yadda nake tsananin ƙaunarki ba, sai dai na ce ilahu ya bar ƙauna ta har gaban abada, ‘yar aljanna. Sai dai wani lokacin ita kanta rayuwar duniyar tsoro take bani matuƙa. Duk yadda ka kai da iya taka tsantsan da duniya, to tabbas wani baya taɓa ganin hakan. Kin san wani na samu a cikin ɗaya daga cikin fans na wani Instagram ya gaya min wata maganar da har na koma ga mahaliccina ba zan daina tuna wannan maganar ba. Sai dai Allahu ya iya mana ba don iyawarmu ba. Rungume shi ta yi tsam a cikin jikinta bayan ta haɗe bakinsu wuri guda, ta ba shi wani kyakkyawan kiss. Cikin zallar hikimar tsara zance da wayon da Ubangiji ya bata, ta shiga faɗin tsaftatacce tsarkakakke baya damuwa da surutu, da munana zato, da munanan kalamai, da miyagun ƙulle-ƙullen mutane a kansa. Ƙara nutsuwa bawan Allah, ka kuma kau da kai, ka toshe kunnuwanka, domin ba za ka kuɓuta daga irin abubuwan da ko annabawan Allah ba su kuɓuta daga su ba. Naka shine koyi da annabawan Allah, jarumin Jadda da kuma Ammi da Abba. Rungume ta shi ma ya kuma yi tsam, tamkar ya maida ta ciki, haka yake ji. Shi yasa a har kullum yake ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bashi Jadda a matsayin mata kuma uwar 'ya'yansa. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Har a kullum ina ƙara gode wa Allah da ya bani mata ta gari kamar Ayush. Hakika samun mata ta gari ma rahama ce daga cikin rahamomin Ubangiji. Allah shine abin godiya. Allah ya dawwamar da haske marar yankewa daga cikin rayuwarmu. Hakika ke ɗin matar alkhairi ce, kana macen sirri. Allah ya dawwamar da farin ciki a cikin rayuwarki na har abada. Aisha Abdul Fattah Umar Adamawa. Tashi yayi ya nufi toilet da ita, suka shiga suka sallo wankansu, shiryawa suka yi cikin ƙayatacciyar shigar da suka saba kamar kullum. Wayarsa ya ciro daga cikin aljihun rigarsa, ring light ya ɗauko tare da saita wayarsa. TikTok ya shiga ya kunna musu fitacciyar waƙar nan ta Umar ‘Yan Sharif mai taken Matata. Haka dai suka yi abinsu suka gama, kana suka tattara suka yi gidan Ammi wuni, dan yau a can suke son yin weekend ɗinsu. Ko a cikin motar ma musu aka yi ta tafkawa tsakanin Aiman da Nurhan. Ammi ta yi farin ciki matuƙa da zuwan nasu, dama haka suke mata, sukan je mata akai-akai. Alhamdulillah, abubuwa kam sai dai mu ce hamdala, domin Aiman ya zama cikakken dokto, kamar yadda ya yi alwashi na cikawa mahaifinsa burinsa, inda gaba ɗaya kaf duniya suke yinsa don yabawa da irin aikinsa da muhimmanci, inda ya mato a ƙaunar Aishan Basma mai sunan mamin shi. Ai kuwa sun yi farin ciki matuƙa iyayen nasu, nan aka yi tuwo na maina. Tammat bihamdillah, a nan na kawo ƙarshe wajen karanta muku wannan littafi mai suna Karen Bana, kuma shi ma littafin a nan ya zo ƙarshe. Da wannan nake cewa da ku mu kasance a wani littafin na gaba domin nishaɗantuwa da kuma ilmantuwa. Kar dai ku manta wajen bani ƙarfin gwiwa ta hanyar yi min liking da comment da share a group group naku, sannan ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da na sake sabon labari ya zo muku kai tsaye. Ina matuƙar godiya, naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.